Ma'aurata shiri ne dai wanda yake leƙawa gidajen ma'aurata, yake zaƙulo al'amuran da suke faruwa a gida domin samar da hanyoyin da za a bi wajen ganin an magance da ba su shawarwari domin tsira duniya da lahira. Sunana Khadija Ahmad Tahir, a wannan makon nake kasancewa da ku. Inda a yau ma muna tare da Malam Muktar Idris Bature Mai Salati, wanda da shi ne za mu sake kasancewa a cikin shirin. Malam Muktar, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a wannan mako, Malam Idris, shirin namu zai yi duba ne akan mace mai saurin rainuwa, wadda idan miji ya kawo mata abu ta raina, babu godiya, ƙarshe ma sai baƙar magana da dai sauran wasu nuna rashin dai jin daɗi.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu alaihi nabiyil karim. To ƴan uwa, kamar yadda dai na ƙara sallama, zan ƙara yin sallama. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan makon, kamar yadda Malama Khadija ta faɗa, za mu tattauna akan mace mai rainuwa. Haƙiƙa wannan maudu'i ne da ya kamata musamman a wannan karin, Malama Khadija, a wannan lokacin mata su gane cewar rainuwa ba abin da za ta haifar sai fusata mazaje, kuma za ta haifar da fushi ga shi zamantakewar auren gabaki ɗaya, har a iya samun matsala a kai da an rabu.
To, ƙwarai. Mm.
Musamman a wannan lokacin da muke ciki, yanayi na abubuwa da suka yi tsada, aka shiga yanayi na takura wanda kowa yanzu ƙoƙari yake ya samo abin da ya iya samuwa ya kai gida.
Ƙwarai.
Abin da mata ya kamata su fahimta, Malama Khadija, shine shi namiji kullum ƙoƙarinsa ya fita ya gwagwarmaya ya kawo gidansu ko gidansa.
Ƙwarai.
Dalili, baya so a ce a gidansa ba a samu ba. Ana samun masu rowa a mazan, amma me mace ita ya kamata ta zauna ta nusar da miji hanyar da in an bi za a samu maslaha. Yanzu namiji a wannan ƙarnin yanzu, Malama Khadija, ya je ya yi fafutuka yadda kasuwa ba a ciniki ɗin nan.
Sosai.
Garin ya tsaya cak, ya je ya buga can ya buga nan, ya yi ƙoƙari ya samo na ɗan cefane da za a zo a ɗan silala ɗan abin da aka samu a ci. Amma ƙarshe kawai saboda wani hali na wasu daga cikin mata kawai sai ta raina abin. Ƙarshe haka zai ji ba daɗi, ba daɗi. Sannan kuma hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana koyar da mu wani abu, ake cewa wanda bai gode wa mutane ba, ba zai taɓa gode wa Allah ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma aka ce wanda bai gode wa kaɗan ba, ba zai gode wa mai yawa ba.
Sosai.
Idan mijinki ya kawo abu, komai ƙanƙantarsa, karɓi baiwar Allah. Ke abokiyar zamansa ce, ke ‘yar uwarsa ce, abokiyar rufin asirinsa ce baiwar Allah. Karɓi hannu biyu ki ce Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya ninka sutura, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya taimaka. Ki je ki lallaɓa ki yi abin da ya samu ki kawo. Idan kin kawo ma ya gan shi yayi kaɗan, ya kaza yayi kaɗan, sai ki ce wallahi ka san abin ne ɗan lallaɓawa aka yi, na san yanayi da ake ciki ne ya sa ba a kawo da yawa ba. To sai na lallaɓa shi na ɗan yi mana dai mu maleji. Allah ya ƙara sutura, wannan rayuwa ai sai addu'a. Cikin hikima kin fahimtar da shi wani abu na daban. Gobe in ya fita zai hoɓɓasa ya kawo fiye da haka.
Ƙwarai.
Ai duk wanda ka gode masa zai ƙara maka.
Sosai kuwa.
Ko ba haka ba ne ba? Ubangiji Subhanahu wataala yana gaya mana ba cewar wala in shakartum la azidannakum ba, idan kuka gode min sai in ƙara muku ba.
Ƙwarai. La azidan. Tabbas.
Ubangiji yana son godiya. Ubangiji fa yana son godiya, wanda godiyarka ba abin da za ta amfanar da shi.
To. Ƙwarai da gaske.
To ina kuma ga ɗan adam da shi daman ma'abocin kawai son a yabe shi ne a gode masa.
Tabbas.
To shi sai ka ce masa na gode Allah ƙara buɗi, ai zai ƙaro shi ma ya ƙoƙari ya ƙara maka ko ya ne ne.
Tabbas.
So mata dole sai sun kiyaye, Malama Khadija, rainuwan nan tana da matsala, tana da matsala ta fannoni daban-daban.
Mm. Mm.
Yanzu a halin da ake ciki maza fa wallahi wasu da ƙyar suke samo abin da za a ci.
Ƙwarai kuwa.
Maza da ƙyar, in ka je kasuwanni in ka ga yadda ake rayuwar sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm.
Saboda wani irin rayuwa yanzu ake yi, amma fa a haka ake fafutuka a samo.
Tabbas.
Biki sani ba rance ya ci da zai to ya aka ya zo biki sani ba.
Mm.
Wani yanzu man da zai zuba a mashin ɗinsa ko motarsa fa gagara yake.
Ƙwarai.
Ya fita ya samo wanda zai ɗan shawo mai ya dawo, sannan ya to da wanda zai ci abinci.
Sosai.
Na ga wani kwanakin baya wanda ina ji na yi rubutu kamar a A Facebook ne na yi rubutu a kai.
Eh.
Na gan shi a hanya, wani abokina ne, sai na gan shi yana tafiya. Wallahi yana tafiyan nan haka sai na tsaya. Ina tsayuwa, Malama Khadija, sai ca ne masa, ina za ka je ne haka? Sai ca min gida zai je. To ni kuma hanyar zan yi. Sai na ce masa hau mashin ɗin nan mu tafi. Muna tafiya haka sai muke hira da shi, nake cewa gida za ka je yanzu ka taho tun daga kasuwa a ƙafa za ka yi wannan tafiyar? Da nisa fa gidansa fa.
Allah sarki.
Misali kamar ka ce mutumin da yake zuwa kasuwar Singa ne kuma zai tafi Rijiyar Zaki.
Eh. Ca.
Ni kuma sai na tsince shi a Kabuga. Ka ɗauke shi a haka. Ya ma ci ƙarfin tafiyar ma.
Ƙwarai.
Ya yi gumi sosai. Sai nake ce masa me ya faru haka? Sai yake ce min to yanayin kasuwar ne ya zama abin da ya zama.
Allah sarki.
Ya ce mai salati a yanzu a halin da ake ciki abin da na ɗan samu shine fa za a zo a sayo yara ɗan abin da za su yi karin kumallo, abin musu wanda za su ɗan girka abincin rana in an samu na dare a ci. Ya ce yanzu jira ake in kai abin nan da zan kai a fa na dare. Ya ce to sai na lissafa tafiyar ti ba abin hawa ne da ni ba.
Allah sarki.
Daga inda zan to a kasuwa aƙalla yanzu zuwa gidana sai na kashe 350 zuwa sama. Ya ce to wannan 300n da zan kashe gwanda in haɗa ta da ɗan abin da na samu in ba su su yi manage su ci. Gobe in na fito kamar yadda ka ɗauke ni ɗin nan ina sa ran zan haɗu da wani wanda kasuwan mu zai tafi shi ma ya min lift ya kai ni. To yanzu a haka namiji ya ɗauko tafiya a ƙafa wajen kilomita nawa yana wannan tafiyar, yana gumi, yana nishi, ya zo wannan gurin ya kawo abu dan Allah a raina a ce ba zai fushi ba.
Tabbas. Gaskiya.
Zuciyarsa da rodi aka ƙera ta.
Ina.
Lokacin da zai fushi ya yaɓa mata a fuska ma an sani.
Wallahi.
Wa ya fusata shi? Ita ta fusata shi saboda wannan fushin da wannan rainuwar da ta yi ita ta haifar da matsalar.
Tabbas ita.
Shi da bata sanya aka yi ba, ba kuma zaunar da ita fa zai gaya mata cewar gashi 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 abin da ya faru ba. Kawai su abin da suke so ya za a yi su yi surviving. A baki ki ci. Kar ki yi wa mutane ƙorafin ba a ciyar da ke ba. Kar ki yi ƙorafin ba a ciyar da 'ya'yanki ba. To amma an kawo an raina. To lalle mata, Malama Khadija, su kiyaye rainuwar nan tana haifar da ƙalubale 100%. Wannan shine dai a ɗan taƙaice za mu kalli matsalar.
Sosai. Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne da Kana Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya ko kuma Twitter @Matashiya. Ko kuma ku aiko mana da saƙon tambayoyinku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
A kana shagon Halifa AK Investment. To wannan kamfani dai muna sayar da kayayyaki irin su iPhone, Samsung da kuma Oda London Use irin su Vivo, Huawei, Gionee, Oppo da irin su Apple Watch haka da irin series series haka da bambanci. To sari masu sayan ɗaiɗaya da masu sari duk kowanne muna iya ba da shi. To akwai gurare da yawa wanda muke ba su kaya suke kai wa mutane sako irin kamar mutanen Gombe, Adamawa, Bauchi, Niger, Katsina, Zamfarawa, Jigawa da shauransu haka. Duk akwai mutanen mu a tashoshi da muke iya kira su zo su ɗauki kaya daga nan su je su kai sako kuma sako ya isa hannun mai shi insha Allah. Muna nan kasuwar Yayo Plaza, Dan Fulani Market, namba 41 zuwa 86, duk wannan shagon Khalifa AK Investment ne. Lambar waya 09036666272 ko kuma 09037275533 ko kuma 07044779957.
Salamu alaikum. Yanzu haka kana Kurna Babban Layi, Dogon Gida Enterprise. A nan da ya kamar haka yanda ka gani, muna sai da abin da ya shafi kayan kicin, muna sai da kayan kicin, duk abin da ya shafi kayan kicin, kuma sannan muna sai da kayan gado, furnitures da kujeru. Kuma ɓangaren falo muna sai da labulaye da zannuwan gado, hatta da ledar tsakar ɗaki duk muna harkar su. Sannan da fulawi, dukan dai abin da dai ya shafi gida haka wanda ake wannan buƙata na fannin decoration, tun daga kan kayan kicin ɗin har ɗaki, kayan labulaye, zannuwan gado, kowanne duk muna harkar su, da kujeru da kayan ɗaki. Muna yin mobil, muna yin delivery, wanda ko ina kake za mu aika ma kayanka ya same ka insha Allah. Za a same mu a Kurna Babban Layi, cikin kasuwar Babban Layi, daidai tsakiyar Babban Layi, Dogon Gida Enterprise, shagon Alhaji Sani Ɗan Zaria.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Malam Muktar, za ka ga cewa akwai wasu matan da za ka ga mijinsu ba shi da hali.
Amma kuma daidai gwargwado iya ƙarfinsa zai yi musu. Ko kuma idan ta tambaye shi abu, idan ba shi da shi zai faɗa mata, amma kuma zai yi ƙoƙari domin ya ga ya faranta mata ko yaya ne zai samu ya kawo mata wannan abun. To amma kuma a lokacin da ya kawo mata sai ta raina. To wane jan hankali za ka yi akan haka?
Wato su fa mata ne, kowa da kowace mace da irinta. Malama Khadija, akwai matan da su wallahi suke tunzura mazajensu, suke sa su a cikin wahala.
Ƙwarai.
Wahalar kuwa ita ce, shi wani namijin kullum ƙoƙarinsa fa ya faranta mace. Idan ba shi da shi ta takura masa, ta matsa mar, ta tirsasa mar, ƙarshe fa saboda yana son wai gidansa a zauna lafiya sai ya je ya ciyo bashi. Wani fa sai ya je ya ɗau kayan wani fa akan wannan matsalar.
Tabbas.
Sai ya zo ya kawo. Yanzu kin ga abin da ya kamata yanzu mata irin wannan su yi, musamman yadda nake faɗa a wannan yanayin, ba fa samun kuɗi ake ba, wanda ake da su fa ake kashewa.
Sosai.
To ba zai fa yiwu fa ki ringa tirsasa wa mijinki sai ya miki abin da fa babu dole a kansa.
Ƙwarai.
Duk abin da ba dole ba ne, abin da ba dole ba ina nufin abin da ya kauce wa lafiya, ya kauce wa ci, ya kauce wa sha da gurin zama.
Tabbas. Mm.
Duk abin da ya wuce waɗannan a yanzu a wannan ƙadamin babu dole a kan mazaje. In har kika samu yau a gidanki ana iya cin abincin nan sau biyu sau uku a gida, to a gode wa Allah.
Ƙwarai.
Wasu fa yanzu sau ɗaya suke cin abinci. To me amfanin rainuwa?
Sosai.
Dole ne mata fa su sani cewar ba fa sassaƙa miji aka yi kawai kullum in ya fita wai sai ya samu ba. Ba sharaɗi ba ne.
Sosai.
Shi namiji nema ne nasa. Bayarwa da samu duk na Ubangiji ne. Ba a son dai namiji kasasse wanda kullum shi yana zaune jira yake a bashi. To wannan shi dama ai ya san daman ba zai samu ba. Kullum shi kansa zai zama a wulaƙance. Kuma ya san cewar ba zai zauna lafiya da matarsa ba.
Ƙwarai.
To amma me namijin da yake fafutuka yake nemowa, to kamata ya a zamana cikin sauƙi, cikin tausasawa, cikin lallaɓawa, cikin godiyar Allah. A gode masa amma ba raini ba.
Ƙwarai.
Yanzu abin da mata ya kamata su haƙura da wannan ashobe da ake yi na anko ko bukukuwa da ake yawan yi a wannan lokacin. Ina mamaki yadda za ga ana kashe kuɗi, mahaukatan kuɗi ana irin wannan abubuwan kawai don a zo a yi wani abu. Amma me abin da ake kalla shi ne a yanayin da ake ciki a yanzu yanayi ne na lallaɓa rayuwa. Na lallaɓa rayuwa. Ɗazu ban karanta da kaina ba. Ban karanta da kaina ba, muna kasuwa wani abokina yake ce min ya ga ƙungiyar ƙwadago tana cewa mutane su tanadi kayan abinci. Ni ban karanta ba, ban sani ba ko gaskiya ne?
Ƙwarai. Haka ne tabbas.
To a tanadi kayan abinci za su tafi yajin aiki.
Mm.
Yanzu fa daga wannan sanarwar da aka yi mafiya akasari an bazama mazaje.
Ƙwarai.
To kuma ya tafi yanzu yana fafutuka ya ka a raina mar a ce a zauna lafiya.
Ina.
Ba fa wanda zai so gidansa a ce ba a cin abinci. Sai dai daman in wannan lazy ne shi wanda bai san ƙimar mace ba, bai san ƙimar darajar mata ba.
Ƙwarai. Tabbas.
Kullum ka ajiye abinci a gidanka ai ka san ka wuce raini.
Sosai.
To idan har aka samu akwai wanda fa, Malama Khadija, sai ya fita fa yake samun abin da za a ci.
Ƙwarai.
To kuma shi kenan ya kawo sai a raina a wannan yanayin da muke ciki. Kai ba ma a wannan yanayin ba, a kowane yanayi rainuwa alama ce ta ba a gode wa Allah.
Ƙwarai.
Domin duk namiji ko mace mai rainuwa ko ɗan adam mai rainuwa, Malama Khadija, abin da zai kasance in ma fa Allah ya roƙi abu in an ba shi abin wallahi rainawa yake.
Ƙwarai kuwa.
To kin ga bai kamata ba. Da haka ina kira da mata su yi haƙuri. Shi me ake cewa duk abin da ka samu ka riƙe shi ka zama mai godiya.
Ƙwarai.
Idan ka samu abinka sai ka gode wa Allah, Allah zai sa masa albarka.
Ƙwarai.
Musamman a rayuwar aure. Inda mata suna da tunanin da za su buɗe tunaninsu. Mata suna da tunani, ku yi haƙuri ba na ce ba ku da tunani ba ne. Abin da nake nufi idan za ku ƙara buɗe tunaninku mata, ku tsaya ku yi nazari daga lokacin da kika zauna da mijinki zuwa yanzu dabarar ku ce take riƙe gida?
Ƙwarai.
Allah ne yake riƙe gida. To akwai lokacin da wasu matan, Malama Khadija, abin da ya fi ƙona min rai. Namiji a da yana samu, yana bayarwa, ana mu'amalar, ana ci a sha, a yi duk abin da za a yi. Amma wani abu ya zo ya ɗan gifta kamar yanzu yadda ake a zaune ɗin nan, sai fa ya je ya kai ɗin wai sai kuma a raina.
Ƙwarai.
Ai akwai ƙalubale. To kin ga ba zai taɓa yiwuwa ba. Akwai wani ɗan uwana na je gidansa wallahi muna zaune muna hira da shi.
Mm.
Sai muke ta tattauna matsalar yanayin rayuwa da tsadar fetur da yadda kasuwa ta tsaya. Muna ta tattauna, ai yanzu ba kawai sai jina ya ce gaya musu, matansa suna zaune, sai ke cewa gaya musu za su fi yadda da kai. Dalili ni in na faɗa ba yadda suke ba, gani suke ina da shi ban yi ba.
Ƙwarai.
Ba haka ba ne, ya kamata mu gane cewar fa shi yau da gobe ta Allah ce.
Ƙwarai.
Mu dai muna hoɓɓasa mu fita mu nema, amma yau da gobe ta Allah ce. Rainuwan nan ba ta da fa'ida. Idan har ɗan adam zai baka abu ka raina, Allah ma in ya baka rainawa za ka yi.
Ƙwarai.
To kaga ku duk wanda zai raina kyautar Allah, ai kaga ba mutum ne na gari ba. Wannan shine dai a taƙaice.
Tabbas. To za ka ga wasu matan su ba su da irin wannan ɗabi'ar, amma kuma kusan ƙawaye suna sa su a irin wannan ɗabi'ar. Ai idan na zo gidan wance kaza ka idan ba irin haka in ta ce miji ya mata abu kaza ya ƙi yi mata, ko kuma ya kawo mata abu kaza, in ta nuna wata ƙawar, to idan fa ƙawar nan ba ta kirki ba ce ba, za ta ɗora ta akan hanya. Yanzu ke ɗan wannan abin zai kawo miki, kaga daga nan ta koya mata hanyar rainuwa. Ai idan ya kawo mata abin sai ta ringa wulaƙantawa. Kaga me gaba za ta haifar?
Kuma
Ko kuma mace wata ta ringa ta je gidan wance mijinta ya mata abu kaza, ta zo tana yi wa mijinta, kai ga mijin wance nan ma abin da yake yi mata dai ga su nan dai al'amura dai da dama.
wato su ai abin da muka kamata mu kalla, Malama Khadija, macen da za ka aura ma wace iri ce, daga ina ta fito, 'yar wane gida ce ita, ya tarbiyyarta take, ya al'adarta take. Daga lokacin da misali ka gane cewar mace yanayin gidansu, ai tun a yanayin salo na biki ana gano gidan da za su raina abu.
Ƙwarai kuwa.
Wasu fa in an kai lefe a nan za su fara kushe lefen, a gaban iyayenka da suka kai za a fara kushewa.
Sosai. So da nawa ma hakan ma yana sa a fasa aure.
To kin ga wannan, to an fara salo, an fara salon raini.
Tabbas.
Wasu sai an zo matsalar biki, misali ta buƙaci 10,000, ya ba da 5,000 ko 3,000, sai a raina. To a nan za ka fara ganewa ya take, ya tarbiyyarta take.
Ƙwarai.
A'a, wata ba ma a zo gaɓar da za a shiga matsalar aure ba ce. Gaɓar da muka fara shiga gaɓa ce ta kuna so ku fahimci juna. Wata ran za ta buƙaci da Allah ina so ka ɗan yi min kaza, sai ka ɗau 3,000 ka ce ki cika ki yi kaza, sai ta raina.
Ƙwarai.
To a nan fa za ka fara saita matarka, domin za ka gaya mata ni fa rayuwa muke so mu yi ta aure, ba rayuwar ƙarya ba ce. Wani lokacin kuma mazan su suke jawo rainuwar ta faɗo gidansu.
Sosai.
Lokacin da ya je ke neman aure, ya je da ƙarya da ƙafafa da yin abubuwan da ya san a gida ba zai ɗore da yinsu ba. Babu dalilin da zai sa, Malama Khadija, kana samun misali ₦1,000 a kasuwa, ka ɗan tattara kuɗinka, kawai saboda kana neman aure, Malama Khadija, ya zamana cewar ka zo ka tashi ka rikita duk abin, kana yin hidimar da ta fi ta 1,000, kana yin kamar ta 5,000 ko 10,000, kuma mace kake wa. To in ta zo gidanka, Malama Khadija, abin da za ka ringa tunani shine ai za ta ringa tunani ita za ka ɗore mata da wannan hidimar.
Ƙwarai.
To sai a samu saɓani, sai rainuwa ta faɗo. Ita kuma a lokacin instead ta mallaki cewar lokacin fa ana kan dawo ne, ana so a lallaɓo ki ki shigo gidan ne, so ya kamata ki haƙura. To ita ko ba za ta gane ta yi haka ba. To ni shine nake ganin cewar abin da ya kamata mata su yi, su yi dogon nazari. Shi rainuwa ba ita ba ne abin da ya kamata a yi. Misali yanzu in ƙara miki wani haske kan matsalar da kika faɗa ta cewar ƙawaye. Tabbas ƙawaye suna taka rawa. Amma idan har ka samu mace mai hankali, ba za ma ta ba ƙawa room ɗin ta zige ta akan mijinta bai mata kaza ba.
Sosai.
Sannan shi kansa miji yanzu ai akwai wani abu da maza suke yi, suna haɗa ƙawance da abota tsakaninsu da wannan ɗinsu da abokanansu. Su waɗancan abokanan da suke haɗa wannan abotar, Malama Khadija, suna haɗa ta ne gwargwadon su su fahimci juna, amma fa kowa da level ɗinsa.
Ƙwarai.
Kana da aboki mai hamshaƙin mai kuɗi misali, ka san shi samunsa ya ninninka naka, sai ka je ka haɗa shi ƙawance da ka haɗa ƙawance da matarsa da matarka.
Ƙwarai.
Idan matarka za ta je fa gidansa, za ta ga fa rayuwa ba irin wacce ake a gidanta ba.
Ƙwarai.
Idan kai rashin dace matarka tana da rashin haƙuri da hangen sama da ita, ko hangen nesa ake cewa ne, ko hangen an yi wani abu, to fa za ta zo ta sa ma rigima a gidanka ne dama.
Tabbas. Sosai.
To dole a bari rayuwar nan ƙwarya ta bi ƙwarya. Talaka ne kai, kai mu'amala da talaka mutanen kirki. Ba a hana mu'amala da masu kuɗi ba, akwai masu kirki masu sanin ya kamata. Amma fa su mata kullum yau gani suke in wance ta ɗinka lesin 10,000, kai ma fa kana da ƙarfin da sai ka siya.
Ƙwarai kuwa.
Kaga ka haɗa rigima ba a da shi an yi. So lalle ne ƙawaye suna taka rawa, amma ta yaya za a gyara wannan abun? Kawai shine matarka ka nuna mata cewar ba fa ta da aboki da ya wuce kai. Ita ma ta ɗauke ka ba ta da aboki da ya wuce kai ɗin. Ba ka da ƙawa da ka wuce ita. To idan kuka fuskanci haka, za ka gani ai akwai matan da wallahi in suka tattauna matsala da ƙawayensu sai sun gaya mazajensu.
Sosai.
Wani zai ce ai wance ta ce kaza, a ciki sai ya karanci cewar wance ma bai kamata ta ringa zuwa gidana ba. A nan zai iya taka mata birki, ce kin gane wance fa ba abokiyar zama ba ce, cikin matsala ce kar ta ƙara zuwa, kar ki dinga sakan mata fuska.
Tabbas.
Wannan shine dai ɓangaren ƙawayen nan gaskiya.
To wane jan hankali za ka yi tun daga su kan iyaye wajen ganin idan 'ya'yansu wani abun daga gida ne, kamar yadda ka faɗa, tun daga lokacin da aka fara neman aure har zuwa lokacin da aka kusa biki. To wata kuma ɗabi'ar 'ya'yan suna ɗauka ne bayan an kai su gidajen auren suke ɗauka. To wane kira za ka yi ga iyaye idan suka fuskanci 'ya'yansu sun ɗauki irin wannan ɗabi'a mara kyau wajen ganin sun taka musu birki, sun ja hankalinsu akan aikata irin waɗannan abubuwa marasa daɗi?
To na farko, daga lokacin da yanzu misali iyaye suka fuskanci cewar 'yarsu mace tana da rainuwa a gidan miji, to kamata yayi a kirawo ta a zaunar da ita a yi mata karatun rayuwa. Domin abin da yake nuna wannan yarinyar ba ta san me rayuwar ma aure ba.
Ƙwarai.
Za ta jawo fitina, za ta jawo rigima, za ta dawo ta ci gaba da zaman gida. Kuma abin da mai yiwuwa take samu ɗin da take rainawa a gidan miji ba lalle ne a gidansu fa ta same shi ba.
Sosai.
Domin a gidan miji mata suna cewa sun fi 'yanci. A gidajensu ba su da wannan 'yancin.
Tabbas.
Domin abu ne da in an kawo haɗaka ake ai amfani da shi. Ba ki da wani abu da aka ce naki. Shi ko miji in ya kawo, misali yanzu akwai mijin da fa, Malama Khadija, zai siyo nama misali na 1,000. Mai yiwuwa mai naman nan ya yayyanka shi yanka 10 misali. Sai fa a sa mai yanka uku.
Ƙwarai.
A sa mai yanka uku. Shi bai raina ba, sai ke ce za ki raina da shi ya siyo kawai aiki dafawa.
Ƙwarai kuwa.
To sai amma abin da zai kalla shi ne kawai abin da kika sa mar maybe kin yi hidima, kin ba wance, kin ba yara kaza, ke kin cinye ragowar, shi kenan. Bai kawo wannan a ransa ba, kawai shi daman ai ba ya kawo don shi ya ƙoshi ba ne, ya kawo ne don ya daɗaɗa muku, ya faranta muku. To irin wannan lalle ne iyaye su sa ido akan 'ya'ya, su ringa ba 'ya'yansu shawara. Wasu ko ba sa yi, akwai lokacin da ya kamata iyaye idan sun haɗu da 'ya'yansu su ringa cewa ku fa ringa haƙuri da rayuwa, ban da raina kaza. Irin nasihan nan in ya kawo a karɓa hannu biyu-biyu, a sanya ma albarka, a yi addu'a. Wannan kaɗai zai isa. Wannan shine kiran da zan yi wa su iyaye. Su kuma mata wasu da suke ɗaukar ɗabi'ar a gida, su abin da ya kamata, Malama Khadija, mu gaya musu shine su sani cewar aure ba fa guri ne da za a zo a miƙe ƙafa ba dama.
Sosai.
Yau za a samu, gobe za a iya rasawa. Duk gidajen aure da ka sani kowanne yana da irin tasa ƙalubalen. Amma me ta wani ce tafi wani. Wani shi bayyanawa yake, wani baya bayyanawa. Wani me yasa ba sa bayyana? Saboda sun samu fahimtar juna tsakaninsa da matarsa. Kawai in ya bayar za ta karɓa da haƙuri ta yi maleji a ci.
Ƙwarai.
Wasu kuma ba za su karɓa da haƙurin ba, kuma sai sun faɗa a waje.
Ƙwarai.
Wani kuma zai karɓa kawai in ya zo ai ni baya iya min kaza. Sannan a kula da ƙawaye. Ƙawaye da suke irin shige-shigen nan, musamman sababbin unguwanni.
Tabbas.
Za ki ga a sababbin unguwanni in ka je za ga yau waccan ta ɗau ƙafa ta faɗa gidan wannan. Wasu ma fa a gidan mace ɗaya za a yi girkin gaba ɗaya a ci.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
To a nan ne ake tattauna mas'aloli. To kowacce ta kawo zancen miji.
Kowacce ta kawo wannan zancen mijinta.
To a nan ne sai wata ta nuna ai tana rainawa, misali abin da yake mata raini ne, ko wata tana yaba wata fa wallahi ƙarya ma take faɗa mijinta baya mata abin da take faɗa. Tana yi ne wai don ta nuna mijinta yana da wadata.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Sai kuma ta sa waɗancan shubuha, su kuma su raina wadatar mijinsu da abin da yake musu, sai su fara rainawa.
Sosai.
Kin fahimce ni, Malama Khadija?
Sosai.
To wannan duk ana yi sau tattaunawa. To shawarar da zan ba wa musamman ma'aurata waɗanda suke samun kansu a irin wannan society ɗin, kuma suke haɗuwa da ƙawaye suke tattauna matsaloli na yau da kullum musamman akan zamantakewar gida. Ya ke 'yar uwa mace wacce kika shirya zaman aure, wacce kika yarda da cewar aure ibada ne, wacce kika shirya cewar miji abokin zama ne na rufin asiri. To kamata yayi duk lokacin da kuke tattauna irin wannan matsalar, ki yi tunani ki fito da topic ɗin da zai nusar da cewar mu zamo masu gode wa Allah da mazajenmu akan abin da suke mana. Idan kika kawo sabon topic, Kina nuna musu cewar mu fa godiyan nan da za mu yi shine zai sa mazajen mu su samu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kawo mana, da yi musu addu'a, domin addu'ar masoyi ba ta faɗuwa ƙasa, da yi musu addu'a da fatan alkhairi. Na tabbata idan kika zamo mai kawo wannan topic ɗin, a kaso uku na matan da kuke zama za a samu ko kaso ɗaya ko biyu bisa ukun su gane cewar lalle ke kin shirya zaman aure. Idan har su masu kunnen ƙashi ne, za su dinga fassara ki da cewar ko irin son miji ne yasa kike wannan abun, to su tafi a son miji ne, ba lalle ne ma kiga sun ƙara hulɗa da ke ba. To sai ki gode wa Allah da su ɗin suka guje ki, ba ke kika guje su ba.
Sosai.
Kuma su ɗin daman ababen gudu ne, domin me? Su ba su shirya zaman aure ba, zama suke kullum a yi da miji a nuna gazawar miji, wanda kuma a gaban mijin ba lalle ne su nuna masa haka ba.
Ƙwarai.
To lalle ne mata ku kiyaye haka, musamman macen da ta shiryawa zaman aure.
Sosai. To masha Allahu, muna matuƙar godiya da wannan gudunmawa da aka ba mu a cikin shirin namu na Sirrin Ma'aurata. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara basira. To Malam Muktar, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, fatan dai za mu yi amfana kuma za mu ɗauki shawarwarin da Malam Muktar ya bayar, kuma za mu yi amfani da su domin kaucewa afkawa irin waɗannan al'amura da suke faruwa a wannan lokaci. In Allah ya kai mu mako mai zuwa, insha Allahu za mu sake kasancewa da ku ta cikin shirin Sirrin Ma'aurata. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada.